Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Su ne Sila kashi na 16. Zainab, ki rage yawan damuwar nan. Kina shirin janyo wa kanki matsala da mu kanmu. Duba ki ga yadda jikinki duk ya kumbura. Don Allah ki ji tausayin abin da yake cikinki da mu kanmu don Allah. Mama, ba da son raina nake wannan damuwar ba. Ni kaina sam ba na jin daɗin wannan yanayin. Kawai ba yadda zan yi ne. Ku yi mini addu'a ni ma na mutu ko zan samu salama a zuciyata. Ba na jin daɗin wannan rayuwar kwata-kwata. Ba na jin daɗinta. Kifa kanta ta yi jikin mama, kasa lallashinta ta yi. Wani irin tausayin 'yar tata take ji, gaba ɗaya rayuwar nan ba ta yi musu daɗi. Rasuwa Alhaji Umar ta tafi da dukkan farin ciki da jin daɗinsu. Kyarma jikinta ya fara ganin suna nufo su, fuskokin surfa da safar fuska. Idanunsu sanye da baƙin gilas, suna riƙe da manyan bindigogi. Suwaye ku? Makasanka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na roƙe ku, ku ɗauki duk abin da kuke so a gidan nan, amma kar ku cutar da mu. Kan bindiga suka buga masa aka durƙushewa ya a wajen yana riƙe kanshi. Ihu ta sa ɗayan ya ɗora ɗan yatsa a kan labbansa yana faɗa. Shh! Kika sake ko tari sai na alburushe kwanyar kanki. Maza ku bincika gidan ku kwaso mana kuɗaɗe da gwalagwalai. Uku suka tafi, biyu suka tsaya a wajen. Rukunkume jikin shi ta yi, idanun ta rufe, zuciyar tana dukan uku uku. Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru. Za ku yi mana shiru ko sai kun ji alburushi? Oga, mun samu kuɗaɗe a ɗakin shi, sai gwalagwalai a ɗakin matarsa. Aikinku ya yi kyau. Wanda aka kira da oga ya durƙusa gabansa yana kallon su. Tunda har kun samu abin da kuke so, don Allah kar ku ce za ku cutar da mu. Ha ha ha, an faɗa ma kuɗi muka zo ɗauka ne? Kwangilar kashe ka muka karɓo. Wannan da muka ɗauka ƙari ne muka yi akan kuɗaɗen da mun riga da mun karɓa. Na shiga uku, don Allah ku ƙyale min mijina. Me ya muku ne? Ba kun ɗauki kuɗi ba? Ka faɗa matar nan taka ta mana shiru. Gudun kar ta tunzura mu mu haɗa har da ita. Ko me za ku yi mini ku yi min, amma kar ku cutar min da ita don Allah. Kar ku cutar min da ita. Sannan na roƙe ku da ku faɗa min waye ya turo. Zafin sukar da aka yi masa ya sa shi bai ƙarasa maganar ba. Zare wuƙar yayi ya sake soka masa, salati ya sa cike da ƙaraji. Wayyo Umar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na bani na lalace. Hannunta akan wuƙar da suka soka masa, firgicin da ta yi ya sa ba ta san sanda ta zare wuƙar ba. Wani irin ƙaraji ya sa. Da sauri suka fita suka bar ta tana ƙaraji yana dafa da cikinsa. Ki daina kuka. Daure ki ɗauko wayata ki kira Umar ko Bashir, duka suna kan kira. Da gudu ta bar wajen, ba jima ta dawo ta samu yana wani irin kakari. Cikin kyarma ta lalubo namba, ba wanda ya ɗauka. Ba su ɗauka ba fa. Riƙo hannunta ya yi, magana yake da ƙyar. Ki haƙuri, kar ki kuka. Addu'ar ki kawai na fi buƙata. Tashi ta yi za ta fita, ya kira ta, da ƙyar ta dawo. Riƙe hannunta ya yi, kar ki tafi ki bar ni. Zan kira mai gadi ne ya taimaka mu kai ka asibiti. Murmushi yayi, ba lallai ne na iya tashi ba, ni kaɗai na san irin abin da nake ji. Shiru yayi yana mayar da numfashi kafin ya ci gaba da magana. Ina so na faɗa miki wani abu. Ki wani irin nishi ya ja, kalmar shahada ta ji yana yi. A hankali ta daina jin muryarsa, hannunsa da yake riƙe da ita ya saki. Zuru ta yi tana kallonsa, kiran shi ta shiga yi tana girgiza shi, babu inda yake motsi a jikin shi. Daga nan ba ta sake sanin inda kanta yake ba, sai ganin ta tayi akan gadon asibiti. Ta matuƙar shiga ruɗani a lokacin da ta ga 'yan sanda gabanta ana tuhumarta da kisan mijinta. Ta matuƙar shiga ruɗani da ya sa ba ta iya buɗe baki ta ce komai ba, domin ba ta da kalmar da za ta kare kanta, musamman idan ta tuna furucinta shi ne silar janyo shigarsa wannan halin ni'yasu. Abin da ba za ta taɓa mantawa da shi a rayuwarta ba, irin yadda aka hana ta ganin shi har aka sada shi da makwancinsa. Ƙarajin ihunta ne ya farkar da su barci.
A firgice suka shigo ɗakinta suka same ta makure gefe ɗaya tana gumi. Mama ce ta riƙe ta tana tofa mata addu'a. Lafiya Zainab, ko kin yi mafarki ne? Malam, kusan hakan take fa, ba ta yin bacci. Duk sanda zan leƙo ta, haka zan same ta cikin yanayi marar daɗi. Ni al'amarin ya fara bani tsoro, kar damuwa ta janyo mata shiga cikin wata matsalar fa. Ajiyar zuciya yayi yana mai zama kusa da ita, hannunta ya riƙo yana faɗin, me yake damun ki Zainab? Ni ma ban sani ba, ba na iya yin bacci. Idan har barci ya ɗauke ni kuma sai na dinga yin mafarkinsa. Komai yana dawo mini kamar a lokacin ne ya faru. Ki dinga addu'a kafin ki kwanta, sannan ki yi ƙoƙarin manta abin da ya riga da ya faru. Muna ta addu'a, insha Allah gaskiya za ta yi halinta. Alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zuciyarta ta dafa tana faɗin, sosai nake jin nauyi akan zuciyata, wani irin ciwo take mini. Hawaye suka zubo masa, hakan ya sa ya bar ɗakin da sauri. Sannu, ki koma ki kwanta, ki kuma yi addu'a kin ji ko? Ba zan iya ba, zan yi alwala ne, ina so zan yi sallah. Riƙo hannunta ta yi suka fito waje, sai da ta yi alwala ta dawo da ita ɗaki, darduma ta shimfiɗa mata, sai da ta ga ta fara sallah sannan ta koma ɗakinta. Ta tarar da shi zaune gefen gado yana kuka. Subhanallah, kuka malam? Na yi nadamar abin da na aikata. Tabbas ko me ya faru da Zainab ni ne sila. Zama ta gefen shi, koma dai me ya riga da ya faru. Dukkanmu mun zama silar jefa ta cikin wannan masifar. Domin na yadda na yi ba daidai ba. A matsayina na uwa, da na dinga nuna mata ta so shi, ta yi mai biyayya. Tabbas da bata girmama ƙiyayyarsa da har zai sa ta yi furucin da zai jefa ta cikin tsaka mai wuyar sani ba. Dukkanmu mun yi kuskure, addu'a ce kawai mafita. Allah ya nuna mana gaskiya ta yi halinta, ta dawo rayuwar farin ciki kamar kowa. Shiru suka yi kowa da irin tunanin da yake. Tsaye yake a kanta, bacci take, sai dai kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tana jin jiki. Mama, wai babu wani abu wanda za a yi wa Zainab ta manta komai, ta cire tunanin komai a ranta? Wallahi Hafiz, ban san me za a yi mata ba. Daidai gwargwado muna iya ƙoƙarinmu, amma sam ta kasa manta komai, ta kasa cire damuwa a ranta. Jiya ba mu yi bacci ba, saboda muna bacci ihunta ya tashe mu daga bacci. Ni dai na bar ta tana yin nafila, ko da na koma na tarar da ita shema akan dadduma. Allah ya bata lafiya. Bari na je na sa a kawo mata sauran magani. Zan je gida na dawo. Mun gode, Allah ya maka albarka. Ba komai, ai yi wa kai ne. Ina baba? Eh to, ya dai ce mini zai je masallaci ya yi sallah. Kiɗa kansa kawai yayi ya fice daga ɗakin. Raliya ta koma ta zauna gefen gado tana faɗin, ni kan mama ina zargin ko Dr. Hafiz son Zainab yake. Hakan dai muka yi magana da babanku, sai dai koma hakan ne ai babu dama wacce take gaban hukuma. Ina ji a jikina da yardar Allah gaskiya za ta bayyana kanta. Ba za a taɓa yi mata hukunci akan abin da bata aikata ba. Allah ba zai bari a zalunce ta ba. To Allah ya sa, amma dai kam da kamar wuya, wai gurguwa da auren nesa. To ina ma gaskiyar za ta fito bayan daga Allah sai ita sai kuma mamacin suka san gaskiya. To ya Allah muka riƙa, shi ne zai bayyana mana gaskiya, zai bayyana gaskiya ga duniya bijahi Rasulillah. Wato tun da na hana ka zancen yarinyar nan sai kai mana ƙaura. Ba haka ba ne Ami, aiki ne ya min yawa, shi yasa ba na samu na zauna a gida. Ai shikenan, Allah ya taimaka. Ina maka albishir kuma. Ajiye wayar sai yana kallonta. Hafsat ta ce ta fasa aurenka. Duk da iyayenta sun ya ƙoƙarin su, amma ta ce ba za ta auri wanda baya son ta ba. Don haka sai ka zuba ruwa a ƙasa ka sha don farin ciki. Sosai zancen ya dake shi, ni fa ban faɗa mata ba na son ta ba. Kawai maganar da muka yi ne ta ji. Kuma na iya ƙoƙari na wajen fahimtar da ita, amma ta ƙi ta fahimce ni. Na je gidan ma ta ƙi saurare na. To ai daman haka kake so ka ji. Hankalinka sai ya kwanta. Ki haƙuri, ba nufi na kenan ba. Daina bani haƙuri, na yarda. Hakan Allah ya nufa. Abin da kawai nake so ka sani, ina nan akan bakana, ba zan taɓa sauyawa ba. Fita daga ɗakin shi ta yi ta bar shi kamar mutum mutumi. Washe gari yana zuwa asibiti, ɗakin da aka kwantar da ita ya shiga, ya samu tana zaune ana lallashinta ta sha shayi ta ƙi sha. Wai me yasa ba kya jin lallashi ne? Shin rayuwa za ta yi ne a haka?
Ga ciwo ga yunwa. Kujera ya janyo ya karɓi shayin yana faɗin, "Karɓi ki sha." Haka kawai yake yi mata kwarjini, kasa yi masa musu ta yi, karɓa ta tana sha a hankali. Mama ta nufi ƙofa tana faɗin, "Bari na duba zanin da na shanya idan ya sha iska." Kaɗan ta sha ta miƙa masa, karɓa yayi. "Dan wannan zaki sha? Idan na matsa da sha zan iya hararwa." Ajiyewa ya ya matso da kujerar zuwa gabanta, idanunsa a kanta. "Sirrin me yasa ba kya duba rayuwar mutanen da suke kewaye da ke ne? Ki duba yadda mama ta shiga damuwa. Haka baba. Ga aminiyar ki jiya sun kawo ki suna kuka. Kallo ɗaya za ka yi musu, kaga tashin hankalin da yake danƙare a zukatansu. Shin ba kya tausayin su ne?" Ƙasa ta da kanta. "Ya kamata ki tausaya wa kanki da iyayenki don Allah. Ki cire damuwa da yawan tunani a rayuwarki." "Ta ya zan iya hakan? A gaban ido na fuska kashe shi ba tare da ya aikata musu laifin komai ba. Ba a bar ni da wannan zafin ba, sai kuma aka ɗora min alhakin kisa saboda rashin adalci. Ta ya zan cire wannan ƙurjin a zuciyata? Ba zan iya ba, ba zan iya mantawa ba." Kafe ta da idanu kafin daga bisani ya ja numfashi ya furzar yana faɗin, "Na ji daɗi da kika iya faɗa min hakan. Kin san me nake so da ke?" Gyaɗa masa kai ta yi tana share hawayen da suka zubo mata. "Barin magana a zuciyarki shi ke sawa damuwa na yi miki yawa, wanda yake shirin janyo miki wani ciwon daban. Amma idan har kika dinga fitar da damuwar ta hanyar faɗa na kusa da ke, hakan zai taimaka miki wajen rage damuwar da take zuciyarki." Ya miƙe tsaye. "Na miki alƙawarin zaluko gaskiyar da aka binne. Zan soya miki lauya. Da yardar Allah sai duniya ta san gaskiya." Kifa kanta ta yi cikin tafukan hannayenta ba tare da ta iya cewa da shi komai ba. Zai fita suka yi kicibis. A, ashe babban likita na ciki. Dr. Lare, an tashi lafiya? Lafiya lau. Ɗagowar da za ta yi suka haɗa idanu. Ikon Allah, kamar Zainab nake gani. Juyowa yana kallon Zainab ya ce, "Kin santa ne?" "Eh to, ba wani sosai ba. A zahiri dai gani ɗaya ne mata, sai kuma hotonta da yaya Umar ya tura mini." Ƙarasawa ta gabanta. "Sannu Zainab, ya jikin naki? Likita, me yake damunta ne? Za mu yi magana a ofis." Riƙo hannunta ta yi tana faɗin, "Ina zuwa, bari na ga dakta sai na dawo mu yi magana. Dama ina so na ganki." Gyaɗa mata kai kawai ta yi. Zaune suke a ofis ɗin shi, idanun shi akan Dr. Lare. "Kina da alaƙa da mijinta ne?" "Sosai ma kuwa. Mahaifina da mahaifiyarsa uwa ɗaya uba ɗaya." "Allah sarki, Allah ya gafarta masa. Kin san komai kenan gami da zaman kotun da ake yi." Cire gilas ɗin fuskar ta ta yi, "Tabbas na san komai. Amma a raina ban taɓa jin za ta kashe shi ba. Saboda a ranar da abin da zai faru har gidan na je na duba ta. Ban ga wani abu na matsala a tsakaninsu ba. Sai dai lamarin da sarƙarƙiya, ba zan iya cewa kai tsaye za ta kashe shi ko ba za ta kashe shi ba. Abu ɗaya ne zan iya bayar da shaidarsa har a gaban Allah." "Me kenan?" Ya mata tambayar da sauri. "Na ji a family ana zancen tana da juna biyu, wanda aka karyata na yaya Umar ne. Saboda kowa ya san bai taɓa kusantar ta ba, wanda ni na san ba gaskiya ba ne. A ranar da na ce ma na je gidan duba ta, akan wannan ne ya same ta a cikakkiyar budurwa. Hakan ne ya sa ya kira ni na duba ta, na kuma ba ta shawarar yadda za ta kula da kanta. Kaga kenan ba zan taɓa yarda a sheganta jinin Umar ba. Duk da na je na yi magana da yaya Laila, yayar mai gidan da suke ɗaki ɗaya, amma sam ta ƙi fahimta ta. Gashi ban san gidan iyayen Zainab ba, bare na je. Na dai sa a raina duk sanda za a zauna kotu zan je na faɗa gaskiya. Sai gashi Allah ya haɗa mu a nan ɗin sanadiyyar aiki da ya kawo ni asibitin ku. Na ji daɗin ganin ta sosai. Alhamdulillah, wannan ma wata nasarar ce. Kuma da yardar Allah a hankali gaskiya za ta ci gaba da fitowa. Babbar matsalar zuciyarta ta kamu da ciwo sanadin damuwar da take ciki. Ya ilahi, akwai tausayi, ƙaramar yarinya kamar wannan da tsinci kanta irin wannan halin, akwai tashin hankali. Kamar yadda ka faɗa, tabbas gaskiya za ta yi halinta. Domin na kira babban ɗansa Amir, na faɗa masa gaskiyar zance a kan cikinta. Ya ce da ni shi ma akwai wata gaskiyar da ya sani, sai dai yana jin tsoro. To na dai ce masa kar ya ji tsoro, duk abin da ya sani ya fito da shi domin kar mu bari a zalunci yarinyar. Ya faɗa miki to? A'a.
Mun yi za mu haɗu da shi zuwa dare idan na koma gida. Shikenan, don Allah duk yadda kuka yi da shi sai ki tuntuɓe ni. Miƙewa ta yi tana faɗin, kar ka damu, amma kuna da alaƙa da ita ne? Na ga ka damu sosai a kanta. Murmushi yayi yana shafa sajen fuskarsa kafin ya ce, ‘yar uwata ce. Haba, shi yasa. Daga nan suka yi sallama akan za su haɗu gobe a gidanta, kasancewar ba za ta shigo asibiti ba. Kallon iyayenta take da suke ta farin ciki. Ba dama na faɗa maka ba, gaskiya za ta yi halinta. Bayyanar gaskiyar juna biyun nan na waye kaɗai ya ƙara tabbatar mini da Zainab da ba ta da hannu a kisan Alhaji Umar. Alhamdulillah, da sannu gaskiya za ta yi halinta. Mu dai ci gaba da addu'a kawai. Tabbas gaskiya ka faɗa malam. Sai dai na rasa me yasa Zainab ta ja baki ta yi shiru bayan ta san gaskiya. Ta sa kanta a matsala ta samu a ciki. Kai dubanta ta yi ga Zainab, me yasa biki faɗa ba? Kika bar mu cikin zulumi. Zama ta yi ta jingina bayan ta jikin ƙarfen gado. To mama, ko na faɗa za a yarda da ni ne? Waye zai yarda da ni? Bayan na riga da na gama kulle kaina. Ba amfanin yin magana. Ita gaskiya ita take bayyana kanta da kanta. Komai tsohon lokaci, ko da ina raye ko da ba na raye. Wannan kaɗai na sa a raina. Gaskiya ne, mu dai ci gaba da addu'a. Babu abin da ya gagari Ubangiji. Insha Allah sai duniya ta san baki da hannu a kashe Alhaji Umar. Ku shirya, an ba mu sallama. Hafiz zai dinga duba ta a gida. Mama ta tashi tana haɗa kayansu. Ai yaron nan babu abin da za mu ce da shi sai addu'a da fatan alkhairi tsakaninmu da shi. Yaron kirki ba, daga shi har Dr. Mansur sai godiya da addu'a ne tsakaninmu da su. Ni kam ko lafiya na daina ganin Dr. Mansur. Au, wai ban faɗa ma ba. Ai ya zo ranar ya yi wa Zainab sallama ya koma Kano, an mayar da shi asibitin Kano. A'a, biki faɗa mini ba. Allah ya taimaka ya yi jagora. Amin. Suna gama shirin Hafiz ya shigo. Idan kun shirya ku fito sai na ajiye ku. Haba, kar mu takura ka, kana cikin aiki. Bari mu samu a daidaita sahu. Haba dai, ba komai wallahi. Ya yi maganar yana ɗaukar wasu kayansu suka bi bayan shi suna sa masa albarka. Zaune suke a babban falonta, yana riƙe da ƙaramin yaronta yana yi masa wasa. Ya haƙuri Amir, na barka kana jira ko da ka zo na shiga wanka. Ba komai anti, an tashi lafiya? Lafiya lau, ya sa Hafsat? Suna lafiya. Jiya ban samu na shigo ba saboda wani uzuri da ya taso mini. Ba komai. Rabi, na'am Hajiya. Da sauri ta shigo falon. Gani, je ki kawo wa Amir abinci. A'a anti, ina gama kari na fito. Ruwa kawai nake so. Shikenan, kawo masa ruwa. To, ta faɗa tana juyawa. Nimhal, je ki wajen Nani, za mu yi magana da yaya. Da kin ƙyale ta ai. Wannan surutunta ai ba zai bari mu yi magana cikin nutsuwa ba. Da gudu ta bar wajensu, gyara zamanta ta yi tana faɗin, ina sauraron ka. Karɓar ruwan da Rabi ta kawo masa yayi yana yi mata godiya. Bayan ya sha ya ajiye, sannan ya kai dubansa gare ta yana faɗin, ranar nan na dawo gida na tarar da Anti Laila da Momi suna magana. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Tura da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.